Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana. Yanzu yanzu Sheikh Murtala Bello Asada ya sake zazzafan martani akan abubuwan da ke damun arewacin Najeriya, inda ya fito da wasu abubuwa da yake maganar. Wallahi malaman fada, ko kun ƙi ko kun so, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaza. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Murtala Bello Asada ba tun yanzu ba yana ta kira akan abubuwan da ke damun arewacin Najeriya, akan shugabannin APC su daure su gyara al'amuran, domin kuwa irin ɓarnar da ake yi, musamman 'yan ta'adda. Ba tun yanzu ba yake kira akan su Bello Turji a gaggawar ɗaukan mataki a kansu, amma abin ya gagara. Inda yake maganar cewa gwamnatin ba ta yin abin da ya dace a ƙasar nan, sai abu ya zama babba sannan ta ce ga zance ga magana. Inda ya ce yanzu akwai wani malami da bai yi kira akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba akan ya cire shugaban INEC. Yawancin malaman sun yi kira akan Bola Ahmed Tinubu da ya daure ya cire shugaban INEC ɗin, amma ya yi biris da maganarsu. Inda Sheikh Murtala Bello Asada ya ce ai laifinsu ne da suka zubar da ƙimarsu a wajen 'yan siyasa, to ga shugaban INEC nan ƙiyayya yake yi da kowa, babu ruwansa da Fulani ko Bahaushe, gaba ɗaya ya haɗe ya ce 'yan zaune gari banza ne, su ne suke tada fitina. Sheikh Murtala Bello Asada dai ya yi tsokaci akan shugaban INEC, sannan kuma ya yi tsokaci kan abubuwan da ke damun arewacin Najeriya, musamman 'yan bindiga inda suka damu mutane, kan rashin tsaron da ke damun mu, musamman Sokoto da Zamfara da Katsina. Inda ya ce yanzu dai sojoji suna so su yi yaƙi da 'yan bindiga, Allah ya ba su sa'a, inda ya masa addu'a, sannan duk wanda yake da saka hannu wajen hana su kar su yi hakan, Allah ya toni asirinsa. Ya dai magantu sosai, sannan ya yi zazzafan martani akan shugaban INEC ɗin. Sai ku gyara zama domin jin zazzafan furucin nasa da ya yi daki-daki.
A rubuta ma ɗan littafi a ce ma niyoyin salloli. Nawaitu ada as-salati zuhri fardu iqtida'i bil duk ko wannan na. Kuna fahimta? Nawaitu gusulul janabati. Babu wannan cikin addinin da Allah ya aiko manzo Allah. Kawai niyya aka so. Kai niyyar kaza, to shikenan. Ah, to wankan janaba na za kai. Kawai kai cikin rayuwarka ka san wankan janaba za kai. Kawai ka tuma ka fada swimming pool, ka hito ɗaya, ka ɗibi ruwa, ka kurkura baki, ka shaƙa ruwa, sallah ɗaya za kai. Amma maganar nawaitu kaza, nawaitu kaza. Kuna fahimta? Babu shi a cikin addinin da Allah ya aiko manzo Allah. Wala yushra'u talaffuzu biha, ba a shar'anta yin lafazi da ita ba a bayyana. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam lam yatalaffaz biha, domin manzo Allah bai lafzanta da ita ba. Walam yarid anna ahadan min ashabihi fa'ala zalik, ba a samu koda mutum ɗaya cikin sahabban manzo Allah sun aikata wannan ba. Ina ganin saboda ƙurewar lokaci sai mu tsaya nan, jibi sai mu tashi mas'alatul rabi'a fi arkaniha, sai mu tashi game da rukunnan sallah. Amma dai abu na gaba da nake ƙara jan hankalinku da Allah mu taimaka ma jami'an tsaro da addu'a, Allah ya ba su nasara game da yaƙe-yaƙen da suke yi. Allah, wannan azama da sun kai na cewa za a yaƙi 'yan ta'adda, ya Allah muna roƙonka duk irin gudunmuwar da kake ba su wa Allah ka ba su. Ya Allah ka ba su nasara akan 'yan ta'adda. Ya Allah ka ba su nasara akan 'yan ta'adda. Ya Allah, 'yan ta'addan nan da na birni da na daji muna roƙonka Allah ka tona musu asiri. Ya Allah ka tona musu asiri. Ya Allah ka ba jami'an tsaro nasara akan su. Abin da ya kamata in yi ishara shine kun sani ana kawo ma wannan ƙasa tamu wato abubuwa waɗanda za su haifar mata tashin hankali wurare daban-daban, amma tsakani da Allah gwamnati ba ta yin abin da ya dace. Irin wannan magana duk wani mallamin hwada bai son ta. Gwamnati ba ta yin abin da ya dace. Abubuwan da ya kamata, wutar da ya kamata a kashe ta da galan guda, sai gwamnati ta batta sai lokacin da ta kai ko fire service an haka ba ta iya kashe ta. Yanzu ku ɗauki misali, mallaman arewacin Najeriya, duk wani mutum mai mutunci ya yi kira ga fadar shugaban ƙasa cewa ya kamata a cire shugaban INEC. Missa saboda ya bayyana gare shi yana ƙiyayya da musulunci da musulmi, kuma yana ƙiyayya da ba, yana ƙiyayya da wani jinsi na wasu al'umma. Kakka ɗauka cewa wai yana ƙiyayya da Bahaushe ko Bahilla, shi gaba ɗaya da Fillani da Hausawa gaba ɗaya ya game. Yace ‘yan zaune gari banza na, in sun ka zo ga wuri da sun zauna su kira ‘yan uwansu, in an samu lokaci shikenan sai su tadda hitina. Shi saboda ni, saboda yayi nisa da kafirci a cikin zuciya tai, yayi nisa da ƙiyayya a cikin zuciya tai. Ƙarshe yayi comparing ɗin abin da Boko Haram suke yi da abin da 'yan ta'addar Fulani suke yi, su Bello Turji, su Ado Aleru, ya yi comparing ɗine da jihadin Shehu Usman.
Ya ci amana addinin musulunci ko bai ci ba? Yace abin da 'yan Boko Haram ka yi da waɗannan 'yan ta'adda suke yi, yace suna ida jihadin Shehu Usmanu na. Missa saboda ya fahimci cewa manyan mu ba gaban mu suke ba, mu a gaban su ba, abin da a gaban su abubuwan gaban su. To ku kalli wannan gwamnati da ake alakantawa da musulunci, don Allah tawa musulunci wani abu? Wallahi ba abin da tawa musulunci in ba cin kashin kaji ba. Kuma su kiristocin sai Allah ya mace bakin su. Ita wannan gwamnatin sai kiristocin sun ka hito suna faɗin sun yi shugaban ƙasa Jonathan, sun yi shugaban ƙasa Obasanjo, amma wallahi babu shugaban ƙasar da ya yi musu abin da wannan gwamnati ta yi musu. Su suwa? Su kiristoci. Cikin abin da sun ka yi godiya sun ka ba da misali da wannan shugaban INEC, saboda sun san irin kiyayyar da yake da musulunci da musulmi. Duk wani mai mutunci ya roƙi shugaban ƙasa, amma kusa abin da fada shugaban ƙasa ta ɗauki maganganun malaman arewacin Najeriya ba ta raba maganganunsu da kukan jaki ba. Saboda ni, saboda ba su da kima gare ta. Don Allah wannan gwamnati ya kamata ma a samu wani malamin addini ya kare ta. Mu yanzu abin da muka cewa yanzu ya gwadi musulmi ba su da muhimmanci gare, ya gwadi ba su da tasiri gare. Kuma kun san abin da ya kawo wannan abin? Yana da wasu mukarrabai da ka cewa duk abin da ka ji mallamanmu na arewa suna yi ka ƙyale su, in lokaci mu an maganin su za mu kira su kuma za su jido da wannan. Hatta wannan maganar wallahi da kiristoci na sun ka sawo wani abu gaba sun ka ce suna buƙatar a yi musu, da yanzu shugaban kasa ya daɗe da ya musu. Tunda ba ca mun kai a cire shi a kawo musulmi ba, mu ca mun kai a cire shi ko da kirista za a kawo wa, a kawo kiristan da ake sa ran zai yi adalci. Kiyayyar da ya bayyana yana yi da musulmi, ba wani wanda yake da alaka da musulunci wala wanda za a zaɓe a sa ran wannan mutum ya faɗe shi. To irin wannan ya kamata a bashi? Bai kamata a bashi ba. Saboda ni, saboda ya nuna bambanci na kabilanci, ya nuna bambanci na addini. Kuma daga cikin abin da ya ƙara zuga shi, ya ƙara iza ƴan uwa ne sun ka kama haka, munahuccin mutanen arewa. Ni an munahuccin mutanen arewa shine irin yadda an kaga an bar su Bello Turji, su Ado Aleru da sauransu da bindigogin su riƙe, sai a kira su a zoza a sulhu da su. Jiya jiya ɗin nan abin da ya faru kanke ya isa ya zama wa'azi ga duk wani dan arewacin Najeriya. A Katsina kun ga abin da ya faru, yan ta'addana an ka taro, wai an gama sulhu za su koma daji saboda su nuna babu gwamnati arewacin Najeriya, sun ka kama tadda bindigogi suna halbawa, suna nufin ba a komi. Don Allah me zai hana Kirista ya ce waɗannan jihadin musulunci na suka so su tabbatar suwa? Saboda ni, saboda bai san addini ba, bai san cewa mu suka kashe ba. Kuma wallahi duk wanda arewacin Najeriya ya san kullum sai an kashe ɗan arewa, amma gwamnati bata damu ba. Abinda ta hi damuwa da shi politics na siyasa su. Don haka ya kamata duk wani mutum wanda ɗan arewa mai kishi yayi ƙoƙari ya yi rijista. Wallahi waɗannan miyagun azzalumai ba su da magani sai rijista. Na faɗa muku 'yan siyasa iccen kabari na. Akwai na gari ga iccen kabari? To amma in kun ka yi rijista kun ka aje, dole ku girgiza duk wani mai mulki, duk wanda kuke sa ran zai kawo muku matsala, ba zai ɗauka muku mataki game da ta'addanci da 'yan ta'adda ba, ku yi magani ne. Ko ho yanzu abin da ya sa kun ka ga an ɗan zabura za a yi wani abu shine barazanar wanda sun ka hijin tsoro sama da Allahnsu. Na faɗa muku wallahi gwamnatin Najeriya ta hijin tsoron Donald Trump, shugaban ƙasar America, sama da ni, sama da Allah da ya tsaye da sama babu ginshiki. Saboda ni, saboda ba su san Allah ba, sun ci amanar mutane, sai Allah ya kawo musu wanda bai san shi ba yana koda musu azaba. Shi yasa kaga duk wanda ya motsa a gara makallahu a tashi tsaye, mu tashi tsaye, dama zaune muke an ka ce ma mu ba zaune muke ba, amma dai abin da muka ce kun zalunce mu. Kuma manzon Allah ya yi gaskiya. Dama mai gaskiya ne abin gaskastawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a samu wasu shugabanni bayana. Ya siffa su take manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya su yi zalunci. Mun same su ko mu same su ba? Shugaba ka gani ya ce za mu kawo muku tsaro, za mu tashi tsaye, yanzu haka mun yi kaza. Shekaran jiya ne faɗa muku, sai su tara budget, an ce budget ana buƙatar kaza, sai an tara, sai kuma su kira mallamai su ce aje a nemi sulhu don Allah da mutanen nan ba a iya yaƙuwa su. Bayan fa sun riga sun amshi kuɗi sun aje sun raba sun yi tantam, kuma su komo su ce sulhu za a yi. Yakzibuna wa yazlimuna, su yi zalunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce faman saddaqahum bi kadhibihim wa anahum ala zulmihim, duk wanda ya gaggasta su ga ƙaryarsu. Don Allah hankali na ɗaukar wani ya ce ba a iya faɗa da 'yan ta'addar ga. Duk wanda ya gaggasta su ga ƙaryarsu wa anahum ala zulmihim, ya taimake su game da zaluncin da suke yi, fa laysa minni wa lastu minhum. Manzo Allah ce ban tare da shi bai tare da ni.
Akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah, muna roƙonka ka kare muna waɗanda azzalumai. Ya Allah, ka kare muna waɗanda azzalumai. Ya Allah, ka yi muna maganin azzalumai. Waɗannan maciya amana, Allah ka kare su. Ya Allah, in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, ka isan ma waɗanda ake izawa ana kashe su. Ya Allah, sojojinmu da 'yan sandanmu da jami'an tsaron farin kaya waɗanda suke waɓɓasa don ganin an samu zaman lahiya, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, ka ba su gudunmuwa. Ya Allah, waɗanda a can suna kundo suna ƙuƙƙunniya ƙarƙashin ƙasa don makirci, don wata manufa, ya Allah ka san su duk inda suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ka san su duk inda suke, Allah ka kare su. Ya ku al'umma, ku yi ta jefa musu irin waɗannan bama bamai. Abu na ƙarshe shine kun ji wasu karnuka sun zo suna wa Malam Musa Ayuba Loko habshi. Abin mamaki na, abin mamaki na, saboda Malam Musa Lukuwa shi a kamfanin su. In kana son a baka wani abu, Lukuwa kaka ɓaci. Amma ba shi abin mamaki ba, saboda duk waɗanda sun ka zagi Malam Musa ko sun ka yi maganganu a kai ne yau sun ka fara, wallahi ba abin da ka cin su in ba hasada ba. Kuma wallahi takaicin su da Malam Musa kamar ka kama jin takaicin wata na. Don Allah, kana ɗebe takaicin wata? Saboda Malam Musa matan ubana, ɗana zagi uba ne na lallashinta. Saboda haka su ba mu ko magana a kansu, saboda ba su isa a yi magana a kansu ba. Amma abin mamaki, akwai wani gigitacce na Maru. Don Allah, babu mamaki mutum ya kai shekara 60 duniya amma ya kalli duniya shi ƙarya. To wallahi akwai mamaki wai mutum ya zauna gaban ɗalibai ne ya hesa musu ƙarya. Daga cikin ƙaryar da gigitaccen Maru ya yi, ya ce wai sarkin musulmi yana ba da sanarwar ganin wata, Mallam Musa Lukuwa ya ce ba a ga wata ba, ya ware daban. Na rance da Allah, gigitaccen Maru ƙarya ta haka. Ula wato abawa cewa babba don Allah, in limamin juma'a ya ƙarya sai a ce sarƙallahu azim. Abin da ya kamata, duk wanda ka cewa bai kamata a ce haka nan ba, ya zo ya kawo. Mun kalubalanci duk wanda ya san inda sarkin musulmi ya taɓa ba da sanarwar ganin wata, Mallam Musa Lukuwa ya ce bai yadda ba, mun kalubalance shi ya kawo. Wallahi wannan ƙarya ta gigitaccen Maru yayi. Kuma ba abin da ka damu ne sai bakar hasada, shegiyar ta ka damu ne. Da shi da munafikin Gusau. Wa an munafikin Gusau? To hasada ka cin su. Kuna fahimta? Hasada, bakar hasada ka cin su. Kuma kun san abin mamaki, da gigitaccen Maru da munafikin Gusau, wallahi duk ɗaliban Mallam Musa Lukuwa na. Duk ɗalibai ne na. Ni hana ka faɗa ma waɗannan da kake wa bayani, ka faɗa musu ɗalibi almajirin Malam Musa Lukuwa hake. Ni hana. Kuma abin da ya kamata ku sani, ita ƙiyayyar da hasadar, wato ko da ka koma kana da fahimta irin tasu, hasadar tana nan tana cin su, saboda Allah ya ɗebe ma muryar su albarka. Mafi yawan masu zagin Mallam Musa Luko, wallahi baka jin su sai in sun zage shi. Kaga malami yayi ta kakarago, amma ko unguwar su babu ruwan su da shi, don su dan iska sun kasan shi. Kusa abin mamaki, tsakaninku da Allah, duk maganganun da ake yi, Malam Musa Luko yayi ko tare da wani shi yayi? Ina muku maganar wai abin don ku fahimci cewa gigitaccen Maru da ya zo sai ya haɗa Malam Musa Lukuwa da Malam Bello Yabo tare, ya haɗa su. Don Allah, fahimta su guda ga matsalar wata. To wai don ku gano shegiyar ta tsoho hasada ta. Saboda haka da shi da munafikin Gusau, duk wanda zai raddi in zai haɗowa sai ya haɗo, sai ya haɗa da Malam Musa Lukuwa da Bello Yabo. Ai suka sa ana yi ma shugaba martani, suka sa ana kaza nissa, saboda tana can tana cin su. To mu abin da muka ci gigitaccen Maro, in har ka isa, kamata ya ka isko mai alhorma sarkin musulmi ka ce matsalar ga ranka daɗe, ina son in ƙare ta, samu na lokaci mu zauna da Malam Musa Lukuwa. An yi an ƙare ko ba a yi ba? Wanda ka sun ya san ni ka faruwa, matsalar da ka faruwa ko ba wata matsala ta ba, magana ce ta astronomers, masana sararin samaniya, su ce ba za a ga wata ba. Kuna fahimta? Sai kuma a samu bayin Allah su zo a diba a ga wata. To in masana sararin samaniya sun ce ba a ganin wata, sai sarkin musulmi ya ce dama an ce ba a mahaifi wata ba sadda an ka ce za a gani ne, don haka ba a sallah. Wannan shi an matsalar. Ni ka nuna haka, Farfesa AA Gwandu shine ciyaman na kwamiti na ganin wata na majalisar mai alfarma sarkin musulmi. Gari ba guda ba, ba duba, jama'a mustafida garuruwa sun ka faɗi cewa sun ga wata, an ka tattaro an ka kai majalisar sarkin musulmi. Majalisa ta sa hannu cewa ta yadda da wannan shaida ta garuruwa. Farfesa AA Gwandu ya gabatar ma sarkin musulmi. Sarkin musulmi ya ce sai jibi za a yi. Farfesa AA Gwandu ya ga bai iya wa Allah wannan karan tsaye, ya hito ya ce shi kam wallahi wata ya tabbata, amma dai mai alhurma ya ce bai yadda ba. Kuna fahimta? Gobe ta yi, sarkin musulmi ya taho masallacin Bello ya ce munafukaina waɗanda duk sun kai sallah munafukaina.
Wannan abin yawa Farfesa AA Gwandu bakin ciki, ya aji mukami ne. Don haka gigitaccen maro, in baka sani ba, ba sarkin musulmi ka cewa an ga wata Malam Musa Lukuwa shi inkari ba, a'a, shi sarkin musulmin aka cewa an ga wata, kuma ba wani malami da ya ce jama'a mustafiza za su ga wata, wani ya ce bai yadda ba, a ce duk da an samu ba gari guda ba, ba gari biyu ba, a jira shi. Babu. In akwai kuma buɗe littafi ka nuna. Sako ya kai ko bai kai ba? Don haka duk wanda ya yi haushi, ku faɗa mai abin da nake faɗawa cewa a wa kullama zanna zubabu zajartuhu inna zubaba izza alayya karim. Abin da ya kamata ku kula, masu mahiyan masu zagin Malam Musa Lukuwa ba su da topic sai makarantar Lukuwa. In sun isa ku ce su yi magana tasu tasu ta karan kansu, wallahi sai dai su bibici abin da an ka faɗi masallacin Lukuwa, su yi ta biya suna sharhi don su yi ni don su yi magana, amma su su yi magana karan kansu ba su iyawa. In ba ku manta ba fa, duk waɗanda kun ji suna zagin Malam Musa Lukuwa da yana ƙalubalantar 'yan bid'a akan matsalar shirkar da aka yi hubbari, waɗannan mutanen gaba ɗan su haɗa kai sun kai da 'yan bid'a, 'yan bid'a su wa Malam Musa Lukuwa martani, su ma su yi mai martani. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? Tsakaninku da Allah, wanda ya san wani malami wanda ya kai warin Malam Musa arewacin Najeriya, wanda ka faɗa da biɗa, wanda ya ka faɗa da ita, ya lisa hannun mutum uku. To kun taɓa jin waɗannan mutane sun yabe shi? Duk waɗanda Malam Musa Lukuwa ka yi da biɗa da sunnonin da yake tabbatarwa, ba za ku ji sun yabe shi ba, amma magana lura uku ya zaɓa ma manhaji na ahlus sunna, saboda ni, saboda bakin kwaɗai. Kai, Allah ka ɗebe mallamin fada albarka. Mu ayyana wani, Allah ka ɗebe mallamin fada albarka. Tsakaninku da Allah, an ce shege ɓarawo, in ba ɓarawo kake ba ni ruwanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin me za ku ce akan abubuwan da Sheikh Murtala Bello Asadan ya bayyana? Kuna gani tabbas maganganunsa haka suke? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta, idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo sai ya zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.